Ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin jagorancin Hamas a zirin Gaza ta ce sama da mutane 70,000 suka mutu a yankin Falasɗinu. Tsohon shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo, wanda gwamnatin mulkin soja ta hamɓaras, ya isa a birnin Brazzaville na ƙasar Congo. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron zai karɓi bakoncin takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky a birnin Paris a ranar Litinin. Ma'aikatar lafiya da ke a ƙarshen jagorancin Hamas a zirin Gaza ta ce sama da mutane 70,000 suka mutu a yankin Falasɗinu tun bayan fara yaƙin da ya ɓarke sakamakon harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2023. Wannan sabbin alƙalma na zuwa ne wata ɗaya da rabe bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wutar da Amurka ta shiga tsakani, wadda ɓangarorin biyu ke zargin juna da karyata. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar ta ce jimlar adadin waɗanda suka mutu sakamakon rikicin ya kai 70,100, kuma Falasɗinawa 354 ne suka mutu sakamakon harbin rokoki da Isra'ila ta yi tun bayan fara yarjejeniyar tsagaita wuta ta ranar 10 ga watan Oktoba. Tsohon shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo, wanda gwamnatin mulkin soja ta hamɓaras, ya isa Brazzaville, babban birnin ƙasar Congo, inda bisa ga dukkan alamu ya samu mafaka. A ranar Laraba sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Embalo tare da dakatar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu na ranar 23 ga watan Nuwamba. An tsare Embalo na ɗan lokaci a hannun soji kafin su bar shi ya je Senegal a cikin jirgin da gwamnatin Senegal ɗin ta yi hayarsa. A yanzu ya isa Brazzaville don zama, a cewar wata majiya da ke kusa da fadar shugaban ƙasar Congo. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron zai karɓi bakoncin takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Paris a ranar Litinin, kamar yadda fadar Elysee ta sanar, yayin da wata tawagar masu shiga tsakani na Ukraine ta tafi Amurka don tattaunawa kan shirin Amurka na kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninta da Rasha. An kai hari kan birnin Kiev cikin dare daga Juma'a zuwa yau Asabar ta hanyar amfani da jiragen sama marasa matuƙi na ƙasar Rasha. An sa'o'i kafin da Zelensky ya kori babban hafsansa mai masa hidima Andriy Yermak, wani mutumin mai tasiri sosai na gwamnatin ƙasar Ukraine, bayan wani bincike da aka gudanar kan cin hanci da karɓar rashawa. Ƙasar Sri Lanka ta ayyana dokar ta ɓace tare da neman taimakon gaggawa daga ƙasashen duniya, yadda adadin waɗanda suka mutu sakamakon mamakon ruwan sama da ambaliya da guguwa ta haddasa ya kai mutum 132. Cibiyar kula da ibtila'i ta ƙasar ta ce guguwar Ditwah ta lalata gidaje sama da 15,000. Wannan shine karo na farko da ƙasar ta Sri Lanka da ke fama da mummunar ibtila'i tun shekara ta 2017, lokacin da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa suka hallaka fiye da mutane 200. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma sai shirye-shiryen da muke tafa da su ɗaya bayan ɗaya.
DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Wannan shine kashi na bakwai na wasan kwaikwayon Ji Ka Ƙaru akan ilimin fasahar zamani mai suna Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu shine zaman lafiya. A kashi na shida, Zainab ta sha gamuwa da cikas a ajinta yayin da ɗalibanta suka sake samun kansu a yanayin sake neman taimakon ta basu hankalinta.
Rabiu kuma ya karɓi wasu shawarwari da za su taimaka masa ya sake fita daga duniyarsa ta intanet. Ita kuma Gaje ta amince ta bayyana a yadda take a zahiri, har ta yadda ta fito a zahirinta yayin gabatar da rawar da take koyarwa. A wannan kashi mai taken Kada Ku Karaya, za mu ji ko waɗannan 'yan uwan juna su uku za su tsaya akan manufofinsu da suke son cimma kamar yadda za mu fahimci hakan nan gaba.
Yayin da Zainab ta shiga aji a wannan ranar, bata san cewa wata ɗalibar da ke kuka za ta zamo abin da take buƙata don ta sa ɗaliban nata su daina shagala da aikin aji ba.
A'a, Na'ima, lafiya kuwa?
A'a.
Me ya faru?
Wani ne ya rubutu a kan hotona a shafin yanar gizo. Wai na fiye rama, kuma ya kamata wai na dinga cin nama da yawa.
Kayya, wannan abun bai yi daɗi ba. Ki yi haƙuri, ban ji daɗin wannan lamarin ba.
Ban san yaya zan yi ba, so nake kawai na tafi. Da wani ido zan kalli ƙawayena bayan na san duk sun ga abin da aka rubuta?
Haba Na'ima, kina da kyau a yadda kike. Kada ki sake wannan ya dame ki. In ba za ki damu ba, bari na ɗauki hoton abin da aka rubuta.
Babu komai, amma ta yaya hakan zai taimaka?
Eto, za mu iya amfani da shi nan gaba don mu taimaka wa wasu da ta yiwu suna fuskantar irin wannan yanayi. Ya kamata mutane su sani akwai sakayya akan abin da ka yi. Kuma cin zarafi ta yanar gizo abu ne da yake shafar matasa da yawa. Idan muka tattauna abin, za mu iya taimakawa wajen hana faruwar irinsa nan gaba.
To, na fahimta.
Kin san wani abu kuwa?
A'a.
Zan yi magana da shugaban makaranta don mu tabbatar an samar da wasu abubuwa saboda amfanin ɗaliban da suke fuskantar cin zarafi ta yanar gizo.
To.
Yana da kyau mutane su samu inda za su dinga tattauna irin waɗannan abubuwan. Su kuma samu irin taimakon da suke buƙata. Yauwa, shi kenan, ya isa, ya isa. Ina so in tambaye ku, me kuka fahimta game da cin zarafi ta yanar gizo? Waye ya taɓa fuskantar ƙalubale irin wannan? Kai, wannan fa al'amari ne mai girma. Ina fatan dai ba wani ne daga cikin ɗalibanmu yake rubutun wannan abin ba, Umar, ko?
Na taɓa samu. An taɓa turo min saƙonni marasa daɗi a baya akan cewa zan gane kurena idan na shiga soyayya da wata yarinyar da wani ɗan ajin da ke gaban mu ke soyayya da ita. Abubuwa dai kamar haka dai.
Hai, ban ji daɗin wannan maganar ba. Ban san irin wannan yana faruwa a makarantar nan ba. Me kai a kai?
Da farko na yi ƙoƙarin sharewa, amma yana da wahala saboda baka san wane ne ke turo maka saƙon ba. Sannan kuma yana da matuƙar sa damuwa domin kullum zaka shigo makaranta a cikin fargaba.
To Na'ima, kin deji ba ke kaɗai kika taɓa samun kanki a makamancin wannan halin ba.
Eh, na ji.
Amma yanzu za mu haɗa kai mu samo mafita. Bari mu ci gaba da aikinmu, kowa ya ɗauko littafin sai ya buɗe shafi na 49.
To malama.
Rabi'u yana cikin ɗari-ɗari lokacin da ya shiga kafe domin haɗuwa da 'yan ƙungiyar wasan dara, ga wanda ya saba makalewa a iyaka inda yake sakewa, wato duniyar yanar intanet, abin da ban tsoro gami da firgici, tunda bai san yadda mutanen nasa za su ɗauke shi ba. To ko za su guje masa su ɗin ma, kamar yadda Safiya, yarinyar nan da suka taɓa haɗuwa, wato ta manhajar ƙulla samartaka a intanet, ta yi.
Barka da warhaka, kai ne Rabi'u ko? Ni ce Aina'u, na ji daɗin haɗuwa da kai a zahiri bayan hirar da muka shayi a dandalin wasan dara. Abin ya yi kyau da muka tsara haɗuwarmu nan a yau.
Ab, ke ce Aina'u ko? Ni ma na yi farin ciki da haɗuwa da ke yau. Ina farin ciki da haɗuwa da kowa.
Yana da kyau mu haɗu ido na ganin ido. Tun yaushe ka fara wasan dara?
Na fara ne shekaru 3 da suka wuce.
Kai, shi yasa ka ƙware sosai ashe. Ka taɓa shiga wani gasa kuwa?
Eh, yanzu haka ina cikin wata gasar fitar da gwani ta birni.
Kai, ni ma ina cikin wannan wasar. Ina ɗan jin ɗarɗar idan ina wasan a zahiri, amma yana da kyau mu haɗu da sauran 'yan wasan namu.
Eh, kuma mutum ma zai ƙara ƙwarewa idan yana kallo.
Wannan haka yake, na san za ka yi nasara.
Amma banda wasan dara, faɗa mini wani abu Rabi'u, baka da wani abin yi?
A'a, ina da shi. Ni injiniyan fasahar sadarwar zamani ne, kuma yanzu ma na fara wata sabuwar harka ne, harkar bibiya da kuma tantancewa.
Kai, wannan yana da matuƙar kyau.
To, Aina'u ke bayan wasan dara me kike yi?
Ni ma'aikaciyar jiya ce, kuma kullum ina fama da gajiya sosai. Don haka wasan yana taimaka min wajen samun sauƙin mantawa da gajiyar aiki.
Eh, na fahimta, na gane.
Da ina ganin sunanka duk sanda na buɗe shafin wasan, amma yanzu bana ganin ka sosai, me ya faru?
Eh to, da ina amfani da kallon wasan a shafin ne don na samu nishaɗi. To amma sai abin ya zama min kamar wata larura. Don haka kawai sai na iyakance lokacin da nake hawan. Ina kuma ƙoƙarin rage tsawon lokacin da nake ɗauka a kan yanar gizo ne.
Da kyau, ka burge ni da yadda kake kula da kanka. A jinjina wa iyakancewa don samun lafiya.
Iyakancewa don samun lafiya.
A kusa da kafe, inda ga alama Rabiu ya sami wadda ta dace da shi, Zainab da Gaje su ne a wani lambu suna shaƙatawa. Gaje ce dama take girki, Rabiu zai je ya same su daga baya, waɗanda su kuma sai suka samu kansu suna tattaunawa akan abubuwa masu muhimmanci game da sarƙaƙiya. Cin zarafi kenan ta yanar intanet, saboda kamar yadda abin yake ga ɗaliban Zainab, samun martani masu cutarwa ta yanar intanet ɗin na iya jawo damuwa matuƙa. Da haka bari mu saurari waɗannan 'yan matan biyu domin jin abin da za su iya cewa a wani faifan bidiyon da suke ɗauka a yanzu. Da alama dai suna so su fara wani gangamin kenan.
Kuma ina zaton mafi yawa daga cikinmu, musamman 'yan mata, kai har da ma maza, mukan samu kanmu a wannan yanayin.
To abin da za mu dinga yi a 'yan satuttukan nan shine wayar da kai game da illan da cin zarafi ta yanar gizo ka iya yi ga mutunci.
Sosai.
Da kuma lafiyar kwakwalwar mutum, da kuma ɗaukaka kula da kai ga mata, da ba su madogara.
Duk wani tsari da al'umma take da shi yana da mahimmanci koyaushe mu yadda da kanmu. Don haka, 'yan uwana ma'abota amfani da yanar gizo, ku tsare darajar da kuke da ita, wanda ta musamman ce.
Kuma kada mu dinga kwatanta kanmu da wasu.
Ƙwarai kuwa, kuma ta yi yanzu kun gano cewa ba za mu iya yin wannan abun mu kaɗai ba. Muna so ku shigo cikinmu, muna so ku ba mu labarinku, da gwagwarmayarku, da kuma nasarorin da kuka samu. Bayan haka, muna so ku zama masu kirki.
Sosai.
Duk da dai wani lokacin hakan na da wuya. Mu haɗu mu mayar da kafofin sadarwar zamani wani waje ne mai aminci, inda kuma za a iya taimakawa kowa. Ai kuna tare da mu ko?
Kuna tare da mu ba?
Da kyau, mu ma muna ƙaunar ku.
Ina taya ku murna 'yan mata.
Habba.
Kai Rabi'u, har ka ba mu tsoro.
Cin zarafi ta yanar gizo, samawa mata madogara, na daga abin da na ji yanzun nan. Gaskiya abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Bari in zauna ko?
Bismillah, zauna mana.
Bismillah.
To ai ina ganin ba sai mun maimaita abin da muka faɗa ba, in dai har kana tsaye to ka ji komai.
Ku dakata da saura. Ba kwa tunanin shigar da maza cikin wannan gangamin naku? Mu ma fa ana cin zarafinmu fa.
Kwarai kuwa, muna so mu haɗa da maza a cikin saƙon da za mu tura, da kai kuma za mu fara. In ba haka ba, abin ba zai yi wani tasiri ba. Amma da alama, cin zarafi a yanar gizo ya fi cutar da 'yan mata, tunda su ne suke fama da tunanin yadda ake kallon su da kuma mutuncinsu.
Wannan batu ne da ya kamata a wayar da kai game da shi. Kuma kafofin sadarwar zamani sun fi dacewa wajen yaɗa maganganun gangami.
To me zai hana ku ƙirƙiri wani take kamar irin #MuƘaunaciKanmu ko kuma #ƘaunarKaiKulaDaKai? Kuna iya neman mabiyan da su aiko da hotunansu da wannan taken, su haɗo da wani abu da suke so game da kansu.
Wannan tunani ne mai kyau kuwa.
Ya yi aiko?
Sosai kuwa. Yauwa Rabi'u, kaga ka zama yanzu shugaban ƙirƙire-ƙirƙirenmu.
Eh to, kada dai mu wuce gona da iri. Amma gaskiya kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Na gode muku kuma da kuka gayyato ni cikin wannan harkar taku. Abin ya yi sosai.
Da kyau.
Bari mu fara shirye-shirye gudanar da wannan gangamin. Ab, amma kafin mu yi hakan, muna so mu ji komai game da ganawarka ta gaba da gaba da jama'arka masu wasan dara ta yanar gizo.
Yayin da waɗannan 'yan uwa suka haɗa kai don su yaƙi cin zarafi ta yanar intanet, su kuma ɗaga darajar kula da kai da samun wata madogara, sai alaƙar su ta ƙara ƙarfi. Wannan da haka ne kuma muka kawo ƙarshen kashi na 7 na wasan namu a yau, wanda ke magana akan fasahar ilimin zamani mai suna Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu Shine Zaman Lafiya. Ku tare mu a shiri na gaba, wato kashi na 7 kenan, domin jin yadda wannan labari zai ɗore. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn.
DW Zaɓi Sonka.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirinmu na Zaɓi Sonka, wanda ke zo muku daga sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. A wannan makon kuna tare da Aliyu Abdullahi Imam cikin shirin.
Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Iye ‘yan uwana.
Da farko a yau zan buɗe shirin da katinka, shugaba Babagana Alhaji Dabuwa Unguru, jihar Yobe, Najeriya. Kana miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga Adamu 25 anguwar Kadawan Mita da Ismail Ahmed Yalwa Unguru direban Adaidaita da kuma Inusa Maina Mustapha Unguru da ke Darul Kadiriya, sai Kyari Garkuwa Unguru da ke bakin kasuwa Unguru da Musa Ubaliyo Unguru ɗan jarida mai zaman kansa, sai Nasiru Muhammad Unguru mai sayar da kayan sanyi a bakin sabon kasuwa da Fatima Babagana Dabuwa da ke Maina Taya Unguru da kuma Mahmud Babagana Dabuwa da ke Maina Taya Unguru, sai Hauwa Babagana Dabuwa da kuma Khadija Babagana Dabuwa da kuma Hassana da Husaina tare da iyayensu, su ma duk a Maina Taya Unguru.
Assalamu alaikum DW Hausa, mai magana Badamasi ɗan da Mummigi mai shayi, jihar da Magaram a jamhuriyar Nijar. To da farko dai yana mika saƙon gaisuwa ta zuwa ga Alhaji Siraja mai biredi a garin Bara. Yana gada yana Murtala a garin Dumumige. Yana gada yana Aminu Malam Sani a garin Dumumige. Yana gada yana Malam Adamu a garin Dumumige. Yana gaida yana Malam Isu Lakace a nan garin Dumumige. Yana gaida yana Malam Babaye Man Ali a garin Dumumige. Yana gaida yana Malam Habu Zaki a nan garin Dumumige. Ina gaida baban gida garin Umar Sabuwa. Ina gaida Muhammadu Nur Abubakar Salifu. Ina gaida Dauda Dan Mayaki Maradi. Ina gaida Babaye Gambo Tumniya. Ina gaida Babaye Lefe. Ina gaida Yakubu Mai Aski a nan garin Badaraka. Ina gaida Tasu a nan garin Unguwar Tudu. Ina gaida Salisu Bandama a nan garin da Magaram. Ina gaida abokina Ibrahim Ibbo a nan garin da Mummige. Ina gaida dukkanin masu sauraron DW Hausa a daidai wannan lokaci. Ina muku fata alkhairi. Mai magana bar masu ɗan da muke mai shayi, jihar da Magaram a jamhuriyar Nijar. Ku tashi lafiya DW, na gode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu DW Zaɓi Sonka, a mai magana Alhaji Sule Ino Gwate Gumau, karamar hukumar Toro, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. Da farko ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga jagora na Failu Daladin Mahuta, awon lafiyar kafafun tuwa, Hajiya Amina Jakadiya da ke birnin Kano. Na dawo nan jihar Bauchi, ina gaida Honorable Sa'id Yaro Baka Tsoron Akwala Tufawa da Alhajin Bala Alhajin Kaca Kaca. Ina gaida Injiniya Garba Bala Kyauta Bata Zigi da ke ramin kura da Bishir Baka Auren Auta. Ina gaida iyalai na, akwai Indo, akwai Hakama da Habiba Inkiya Kilishin Salarma Magajiya Salarma 'yar mutanen Zaria. Ana gaida Sani Sa'a Jimeta Yola da kuma Sadiq Lanja da Badar Mai Gwanjo Jimeta Yola. Ina gaida shugaba Babangida KDD mai taya na garin Misau. Ina gaida dukkan 'yan Zaɓi Sonka da za a yi na zaɓen ƙasa, Zaɓi Sonka na ƙasa, Allah sa a yi zaɓe cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Alhaji Sule Inuwa Gwate Gumau, ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. Na gode.
Sai kuma saƙon gaisuwa ga mai martaba sarkin Unguru, Alhaji Mustapha Ibn Kyari, shugaban zaman lafiya na jihar Yobe.